Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda duk motsin da Zara za ta yi, idon Mami na kanta wanda suke cike da gargaɗi, dole ya sa Zara ta nutsu. Don tana shakkar Mamin saboda ƙaunar da take mata, shi ya sa take ɗaga mata ƙafa. Sosai aka gabatar da shagulgula wanda suka ƙayatar da Zara da danginta, har ma ya sa ba ta yi wani abu da zai ba su kunya ba. Hakan ya musu daɗi kuwa. Lokacin da aka zo tafiya da su, ko ƙwalla Zara ba ta yi ba. Sai dai ta nemi alfarmar Nadiya da Hafsa su kwana, gobe sai su tafi. Har Mami za ta yi faɗa sai Ammi ta dakatar da ita da cewa babu komai, su zauna. Dole suka haƙura suka tafi da goma ta arzikin da aka haɗa musu. Sai da Mami ta ga ta fito daga gidan lafiya ba tare da Zara ta yi abin da za ta ba su kunya ba. Sannan ta saki ajiyar zuciya da fatan Allah ya sa kar ta nuna hali ko na kwana 2 ne. Tun daga nesa Maman Sadiq ta hango Sadiq zaune a saman benci ɗin bakin shagonta yana kuka. Ai kuwa har cin tuntuɓe take wajen ƙara sauri, tana zuwa ta fara tambayarsa abin da ya faru. A ɗan ruɗe, don a cikin kwana 2n nan dama duk hankalinta ba a kwance yake ba, kullum da tunanin ta inda Zara za ta ɓullo mata take kwana take tashi. Zama ta yi kusa da shi tana cewa, "Sadiq, meye ne kana kuka haka? Ina tambayan ka babu amsa." Cikin yanayin tasa Hausar ya sanar da ita abin da ya faru, ko ya ce abin da Zaran ta yi masa. Hannu kawai ta ɗaura a ka ta zunduma ihu kafin ta zube ƙasa a sume. Da sauri mutane suka yo kanta aka fara ba ta taimakon gaggawa. Da ƙyar dai aka samu ta farfaɗo, sai dai yadda ta farfaɗo ɗin abin gwanin tausayi. Don ko magana ta kasa yi, haka nan ta dinga yin wani abu kamar wata zararriya. Sunan Zara ne kawai ke iya fita daga bakinta. Sadiq ne ya iya sanar da mutane abin da ya faru. Sai ga waɗanda yaransu suka kai musu abin arziki suna cewa, "Tabbas ko shakka babu wane ya shigo da kaza, wance ta kawo kaza." Ta ce Zara ce ta raba musu sadaka, ashe ƙarya suke, ɓarna suka taya ta yi. Daga ƙarshe dai kama Maman Sadiq aka yi da ƙyar suka kai ta gida don abin ya fara taɓa ƙwaƙwalwarta. Don fa Zaran ba ƙaramar ɓarna ta yi a shagon ba. Sai da aka kai ta gida ta fara kuka tana dambarwa da son fita, wai za ta je wajen Maman Zara. Ba za ta yarda ba sai Zara ya biya ta. Mijinta ne ya hana ta, ya ce babu inda za ka. Idan ka je ka kuma jawo wani abu fa. Zubewa ƙasa ta yi tana birgima da tumami tana cewa, "Oh Baban Sadiq, Zala ya cuce ni, Zala shegen yalo, mugu. Zala ya kashe Maman Sadiq, Maman Sadiq ba shi da komi, ba shi da jari. Maman Sadiq ya zama abin tausayi." Shi ma dai Baban Sadiq ɗin rabuwa da ita ya yi don ya ga abin nata ba na ƙarewa ba ne. Ƙarshe dai sai kulle ta yi a gidan sannan ya fita. Su Zara amarya ana can ana rakashewa da kayan daɗi. Ta bar Maman Sadiq da ɗan ƙaramin hauka. Duban Nadiya ta tare da cewa, "Banzaye, da ba kuna ta wani noƙewa ba, ai yanzu kun gane gata ne muku da na roƙi a bar ku ku kwana. Yanzu ba ga shi kuna buroshi da kaza ba." Dariya Hafsa ta yi kana ta ce, "Wallahi kuwa Zara kin kyauta, tun da ga shi muna dandalar arziki." Nadiya ta ce, "Yo ai dan ma ba zama za ta yi ba, ai da dukkanmu sai mun yi arziki ko na kwana 10 ne." Zara ta ce, "Ai yanzu zuciyata rawa take a kan tunanin yadda zan yi na bar daular nan." Nadiya ta ce, "To ga shawara, in dai za ki ɗauka faɗi na ji. Idan ta ɗauka ce zan ɗauka, idan ba ta ɗauka ba ce za ki sha mari, kuma duk sai kin biya abin da kika ci ko da ta hanyar yin amai ne." Zaro ido Nadiya ta yi tare da cewa, "Ba Zara, ke ce fa kika sa aka bar mu, kuma yanzu ki ce sai na yi aman abin da na ci? I wallahi sai kin yi." Cewar Zara tana saɗe hannunta da ta gama cin farfesun ragon ruwa mai shegen daɗi. "To na fasa baki shawarar." Nadiya ta faɗa cikin karyar da kai. "Wallahi sai kin faɗa ko kuma yanzu a ji kanmu a gidan nan." Ehe. Wani yawu Nadiya ta haɗiye kafin ta ce, "To dama cewa na yi. Me zai hana ki yi zamanki a nan ɗin, amma kuma ba a matsayin zaman aure ba?" Wani ɗan tsalle Zara ta yi sannan ta ba wa Nadiya hannu suka tafa, ta ce, "Shi kenan wallahi haka za a yi. Idan ya so sai na sa ya sake ni saki uku. Idan suka ce na tafi gida, ni kuma zan kafe a kan zaman idda zan yi. Ai dama haka ake yi ko?"
Ta ƙarasa maganar da alamar tambaya. Girgiza kai Hafsa ta ce, ai kuma saki ɗaya ko biyu ake wa zaman idda. Ba Malam Habu ya gaya mana ba? Zara ta ce, ke dalla rabu da shi, irin wannan masu kuɗin da kike gani ba wani ilimin addini ne ya ratsa su ba, don haka juya karatun zan yi yadda ba za su gane ba. Shewa suka sa ta samun mafita, daga nan suka ci gaba da shagalinsu. Hatta da kayan da suka ɓata masu aiki ne suka zo suka kwashe suka gyara. Daga nan suka bi lafiyar lafiyayyen gadon da ya ji shimfiɗu na alfarma, nan bacci mai nutsuwa ya kwashe su. Don haka sai mu ce asuba ta gari. Zaran AB. Ko da asuba da suka yi sallah komawa bacci suka yi, kafin su tashi tuni an jere musu kayan kari a ƙaramin dining ɗin da ke ɗakin ta can ɓangaren hagu. Suna tashi wanka suka yi, Zara ta janyo akwatin da aka taho mata da kayanta ɗinkakku. Ta ɗauko masu kyau da tsada ta ba wa Nadiya da Hafsa ta ce su saka. Kallonta suka tsaya yi da mamaki duk da cewa sun san wannan kaɗan daga halin Zara ne. Nadiya ta ce, amma Zara bai kamata ki ba mu aron kayanki a yanzu mu sa ba. Idan da muna saka kayan juna ai kin ga yanzu kayanki manya ne masu tsada. Harara Zara ta zabga wa Nadiya kafin ta ce, da Allah malama idan za ku sa ku sa, ina ruwana da tsadarsu. Ai kin san ni tsadar abu baya hana ni yin kyautarsa. Don haka ni ba aro na baku ba, kyauta na baku. Idan kun je gida ma akwai kayan da mama za ta baku. Za su yi magana ta yi saurin katse su da cewa, ba na buƙata, in dai godiya ce ku riƙe kayanku. Ku je, addu'a kawai nake buƙata. Dole suka mai da yawu suka haɗiye suna mai yi mata fatan alkhairi. Suna cikin karyawa Amira ta shigo, fuskarta ɗauke da murmushi. Zama tai suka gaisa da su Nadiya cikin mutunci, sannan ta ajiye wajen Zara tana cewa, barka da safiya amaryarmu. Haɗiye ragowar dankalin da ta sa bakinta ta yi tana cewa, yauwa ƙanwarmu, don na san ba zai wuce haka ba duk da na ga ba kwa kama da wannan mai kalar ƙasan yayan naki. Dan ba zan ɓoye miki ba, wallahi ya fi ki kyau. Amma fa kar ki ce son shi nake yi. A to. Murmushi kawai Amira ta yi tana cewa, ai dama na san ya fi ni kyau. Da sauri Nadiya da Hafsa suka fara jan Amira da hira don ɗauke mata hankali daga kan Zara da ta fara sakin layi tun kan a je ko'ina. Suna gamawa Amira ta ce, to ku tashi mu je, su Ammi na jiran mu. Dama ita ta ce na zo na taho da ku. Hafsa ta ce, to amma mu gida za mu tafi ko? Eh, za a sa yanzun a kai ku don ku ne kaɗai baƙin da kuka rage. Don 'yan Qatar tun asuba jirgin su ya tashi. Miƙewa Zara ta tana cewa, irin wannan faka-faka haka sai ka ce ana korar su, ko bari gari ya waye ba za su yi ba. Babu wanda ya tanka mata suka fita. Don su Nadiya sun ƙagu su tafi tunda Zara ta fara fidda hali. Dadi, Ammi, Maman Siyama sai Siyam su suka tarar a falon. Waje suka samu a ƙasa suka zauna sannan suka fara gaishe su. Cikin farin ciki Dadi da Ammi suka amsa. Siyam kuwa banda harara babu abin da take bankawa Zara. Duk da kashedin da mamanta ta yi mata akan kar ta dinga nuna wa Zara tsana a gaban mutanen gidan. To amma ganin Zara da ta yi matsayin matar AB ɗin ya sa ta kasa jurewa. Sai yanzu ta fahimci abin da Jafar yake nufi da maganganunsa na ranar. Wata irin tsana ta ji ta ƙara yi wa Zaran yadda take ji ko kashe ta za ta iya yi ba tare da fargaba ba. Ammi ce ta miƙa wa su Nadiya wata jaka mai shegen kyau tana cewa, to ‘yan matan amarya mun gode. Allah ya kai mu naku auren ya ba ku mazaje na gari. Maza ku je, direba na waje yana jiran ku. Amira, ku je ki raka su. Tom Ammi. Amira ta faɗa tana kama hannunsu suka duka suna ta yi wa Ammi da Dadi da ya ba su kuɗi masu yawa godiya. Da sauri Zara ta miƙe tana cewa, ni ma zan raka ku. Kafin ma Ammi ta yi magana tuni Zara ta riga su yin gaba, dole suka rabu da ita sai ma dariya Ammi da ta yi. Siyam kuwa wata uwar tsaki ta saki tana cewa, ‘yan ƙauye kawai. Bige bakinta maman Siyam ɗin ta tana cewa, baka da kirki Siyam. Su dai Ammi ba su ce komai ba sai jiran dawowar ‘yar Balaja'un surukarsu da suke yi. Motar da aka tafi kai su Nadiya na fita wata haɗaɗɗiyar mota na sawo kai sai wata a bayanta. Jan hannun Zara Amira tai tana cewa, taho mu koma, ga su Yaya AB nan sun dawo. Bincike hannunta tai tana cewa, babu inda zani, ke baki san halin Yaya AB ba, ko ni da nake ƙanwarsa baya son gani na haka nan a waje bare ke matarsa, wallahi ni zai yi wa faɗa.
Zara ta ce, "Me ya shafe ni da faɗan da zai yi miki? Ya dake ki ma ni ba ta shafe ni ba. Ni ce dai ya taɓa ni, wallahi sai ni masa kwalan Yarbawa a wannan damejin fuskar tasa." Zaro ido Amira ta yi baki buɗe ta ce, "Kai Zara, ki iya bakinki, ya da zagin ma haka? Yanzu fa ke ma kin zama Bayarabiya tunda kin auri Bayarabe kuma surukar Bayarabe." Wata irin juyowa Zara ta yi tana kallon Amira baki buɗe hanci buɗe. Daidai lokacin Jafar ya buɗe wa AB mota ya fito, idanunsa sakaye cikin farin gilashinsa da ke ƙara bayyana asirin kyawunsa da kwarjininsa. Kallon Amira ta ci gaba da yi kamar za ta haɗiye ta, idanunta kuwa tamkar za su faɗo ƙasa saboda firgicin da ta shiga. "Lafiya dai na ga kin shiga shock ɗin maganata?" Amira ta faɗa cike da mamakin yanayin Zara. Girgiza kai Zara ta yi sannan ta ce, "Asiya kike ko Amira? Ko ma dai wa kike yanzu ki matsa daga kusa da ni." "Saboda me?" Amira ta kuma tambaya a ɗan razane. Kai tsaye Zara ta bata amsa da cewa, "Saboda aljanuna za su tashi. Don yau ina cikin baƙin cikin da ban taɓa shiga irinsa ba. Kuma baƙin ciki ne yake sa aljanuna su tashi. Ke ma dalilin da ya sa na ce ki matsa shi ne saboda idan suka tashi babu wanda suke ragawa. Don hatta da wancan kurman yayan naki ba za su ƙyale shi ba. Ke kuma ina ganin ɗan mutuncinki shi ya sa na ce ki matsa. Don wallahi yaƙi za a yi a gidan nan ehe. Tab! Yarabawa, gidan Yarabawa na kuma dawowa. Tashin hankali." Ta ƙarasa faɗa tana rushewa da kukan da ta gama shirya yinsa don fara yaƙin sunkuru a gidan sabbin Yarabawanta. Da sauri Amira ta matsa ganin Zara ta fara aljanun da ta faɗa. Don a tunaninta kukan da Zaran ta sa ba ita ba ce, aljanun ne. Ebi ko da ya fito kai tsaye ya nufi hanyar da za ta sada shi da katafaren falon Ammi. Yana dab da shiga sai ga Amira da gudu, hannunta dafe da ƙirjinta sai faman nishi take kamar wadda ta yi gudun kwanaki ba ta tsaya ba. Ganin yadda ya watsa mata razanannen kallonsa mai cike da gargaɗi ya sa ta ɗan nutsuwa. Don ta san yayan nata ko mutuwa ta gani bai yarda da rashin nutsuwa ba. Cikin jan numfashi take nuna masa inda Zara take tsaye tana ta rusa ihu. Ita ko Zara ganin yadda Amira ta ruɗe ne ya sa ta juya al'amarin nata zuwa aljanun da ta ambata. Don haka sai kawai ta yo kansu da gudu. A ranta tana cewa, "Wallahi yau sai na rama duk wata azaba da ka taɓa yi min, mugu kawai." Ai da gudu Amira ta faɗa falon tana kiran Ammi. A bakin ƙofa suka ci karo da su gaba ɗaya suna fitowa suna jin ihun da suka yi. Ganin su ya sa Amira ta ɓoye a bayan Daddy tana karanta masa abin da yake faruwa. Tana kukan tausayin Zara da duk ta fita hayyacinta. Ita ko Zara tana ganin Siyam sai kawai ta canza akalar shirinta a kan Siyam. Don haka kai tsaye ta nufi Siyam ɗin tare da kai mata wata muguwar cakuma ta shiga bugunta ba ji ba gani. Ganin haka ya sa maman Siyam ruɗewa, ita ma ta shiga jan Zara da kai mata bugu don ta samu ta sakar mata ɗiya. Ai sai kawai Zara ta kuma haɗa su ita da Siyam ɗin ta haɗe tana kai musu bugu tare da cewa, "Ba za mu yarda ba tun da aka yaudari goɗiyarmu aka kuma kawo ta cikin Yarabawa. Don haka sai mun ɗauki fansa, ba za mu ƙyale ba." Ta ƙarasa da dariyar da ta sa hanjin cikin Siyam juyawa. Ammi da Daddy ne suke ta ƙoƙarin kama Zara amma ina, abin ya ƙi yiwuwa. Sai ka ce mai aljanun gaske. Sosai Zara ta fi ƙarfinsu, maman Siyam cewa take, "Shi kenan, shi kenan Bukari, ka auro mana mahaukaci saboda tausayinka. Ka aure wa yaro abin da zai kashe shi. Ga shi nan zai fara ta kan yarona da nake so da ƙauna." Dariya Zara ta yi a ranta tana cewa, "Shegiya, gara na fara ta kanku na wuce abin da aka yi min a kanku. Don dama na ga wani gani-gani kuke min, Yarabawa masu kalo-kalo kawai." Ɗan matsawa Jafar ya yi kusa da Ebi da ya dafe kansa yana jin hayaniyar Zara da ta su Siyam har cikin kanshi. Ga tunanin yadda zai yi da wannan sakaryar Zara don ya tabbata wannan abun da take yi na ƙarya ne. A ɗan zaman da ya yi da ita ya karanci halayyarta tsaf, sai dan abin da ba a rasa ba. Maganar Jafar ce ta katse shi inda yake ce masa, "Yallaɓai, yarinyar nan fa idan ba a raba ta da Siyam ba za ta iya ji mata ciwo. Ina ga a samu mafita kawai." Ya ƙarasa maganar da ɗan murmushin da bai bari ya fito duka ba. Bai iya cewa komai ba, dama Jafar ya san ba tankawar zai yi ba, sai ma miƙa wa Jafar ɗin ragowar wayarsa da ke hannunsa ya yi.
Tare da nufar inda ake tafka gumurzu tsakanin aljanun Zara da su Siyam. Ba su ji takunsa ba sai kawai jin ƙamshinsa da ya kuma cika hancinsu da ganin dogon hannunsa da suka yi ya janyo Zara kamar wanda ya janyo kwaf. Kafin su yi wani tunani ya saɓa ta a kafaɗarsa kamar wata 'yar tsana ya ciki da ita. Duk yadda take buge-bugen ƙwatar kanta kuwa ko a jikinsa. Jafar ne ya dube su ya ce, "Ku koma ciki. Ammi, case closed. Mama, a yi wa Siyam ruwan zafi ko za ta ji ɗan daɗin jikinta. Don gaskiya ta bugu." Daga haka ya yi wucewarsa yana dariyar Siyam ɗin. Ammi ce ta taimaka wa mama da ita ma jikinta ya yi matuƙar tsami don sosai ta samu nata rabon suka kama Siyam da take fidda numfashin wuya. Idanunta babu abin da suke sai ruwan hawaye da tururin ɗaukar fansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.